Barkanku da zuwa tashar AMD. Ana ci gaba da gudanar da shagalin bikin babbar jaruma a masana'antar ta Kannywood, wato Halima Atete, wanda yin hakan ya bada damar ɗaɗɗaukowa yayin da mutane, jarumai da 'yan uwa da abokan arziki suke ta faman murna, yayin da wannan shagali ya zama ƙwarya-ƙwarya a cikin masana'antar ta Kannywood. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da kuma jin me ake yi a wannan wajen shagali, sai ku fara biyo mu da subscribers gami da ƙararrawar sanarwa. Wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran. Ana ci gaba da gudanar da shagalin bikin tsohuwa haka zalika jaruma a cikin masana'antar Kannywood ɗin, wanda muke ganin cewa ta samu daɗewa tana wannan harka ta cikin masana'antar ta Kannywood. Yayin da har ake ganin ita ma tana ɗaya daga cikin manya-manyan jaruman masana'antar Kannywood wacce bata samu damar yin aure ba. Yayin da hakan ko kaɗan ita kuma bai ɗaga mata hankali ba, duk da ta san cewa komai da ka gani a rayuwa nufin Allah ne. To hakan da ta sa a ranta kuma ta yi kanda zuciyarta, ta ga ya kamata ita ma, to duk da dai nufin Allah ne, ita ma ta yi wani ƙoƙari wajen ganin cewa ta fito da mijin da za ta aura. Tunda Allah Subhanahu wa Ta'ala da yiwo ɗan adam dama ya yi mai irin ƙaddarar da za ta faru da shi a rayuwarsa, don haka ba shi da damar ya tsallake ƙaddararsa. Yayin da hakan ya bada damar wajen ganin cewa ita jarumar Halima Atete yanzu haka ta samu mijin aure, kuma har ta fito da mijin auren nata wanda take ganin cewa shine gwaninta. Yayin da mutane suka yi murna ƙwarai da gaske, yayin da yanzu haka ma ana ci gaba da shagalin bikin jarumar ta masana'antar Kano ɗin, wato Halima Atete, yayin da masoyan nata na kusa da nesa suka samu damar halartar wajen ɗina tata da kuma sauran waɗanda suke yan uwanta jarumai na cikin masana'antar Kano ɗin. Har kuwa suna tsokanar ta da cewa wannan amarya ta kasance mai sa'a kuma ta daban, haka zalika ta musamman, yayin da ta kasance ba ta da abokiyar gaba, haka zalika ba ta da abokin gaba. Duba da cewa Kannywood ce ta ɗauko kanta kwanta da kwarkwatanta wajen ganin cewa ta ziyarci wajen bikin wannan jaruma da ta kasance mai goshi, yayin da suke ganin cewa ba a taɓa yin bikin wata jaruma yanda tun a wajen ɗina a hauren jaruman masana'antar Kano ɗin suka ɗebo kafakonsu da kwarkwatarsu suka zo wajen bikin ba. Ko da kuwa a ce jarumi ko jaruma tana da wani yana da wani abu da zai aikata a can wani waje inda yake biyafi wajen dinar tata ba, to babu shakka yakan iya ajiye wannan abu ya ga ya zo wajen dinar nan tata, duba da cewa ya taya farin ciki. To lalle babu shakka wannan ya ba da dama wajen ganin cewa jarumar bata da wani abokin gaba, haka zalika bata da wata abokiyar gaba a cikin masana'antar ta Kannywood. To dai za mu iya kiranta da cewa ta kwashe lafiya, duk da cewa masana'antar Kannywood din ba wai lalle ne a ce kai a haɗe yake ba. To lalle babu shakka ita dai a wajen wannan ɗina tata kowa ya haɗa kansa, da na can ɓangare da na can ɓangare da na can ɓangare, kowane ɗan ɓangare ya samu kusantar wajen zuwa wajen wannan gagarumin taron ɗina ta wannan jarumar, wajen ganin cewa shi ma ya zo ya nuna ta gomashin farin cikin sa a gare ta, duba da cewa yana matuƙar tare da ita 100%, yayin da ita ma kuma take nuna farin cikinta a fili a zahirance, yadda kuma baya ɓoyuwa a fuskar tata. Yayin da shi kan shi wannan mai gabatar da wannan abubuwa yake kiranta da yar dangi, haka zalika mai goshi, duk da cewa dama mutane sun ce wannan ba wani abu ne, aikinsu ne na san kira ko dan mutum. To amma kuma yana faɗan gaskiya akan wannan lamari, duba da cewa in ka hanga idan ka za ga kowane jarumi ya samu halartar zuwa wajen wannan ɗina tata. To ka kuwa babu abin da wannan jaruma za ta yi wa Allah in bacin godiya tun kafin lokacin ɗaurin auren nata ya zo. Lallai babu shakka jarumar ta kasance cikin farin ciki, haka zalika mu abota waɗanda suka halarci zuwa wajen dinar tata sun kasance cikin farin ciki. Kuma wannan ya nuna cewa ba ta da abokin gaba ko ɗaya a cikin masana'antar ta Kannywood. To wannan kenan iya abin da muka samu damar kawo muku kenan a dangane da zuwa wajen dinar wannan jaruma ta masana'antar Kano din, haka zalika a cikin shirye-shiryen taron ɗaurin auren nata da kuma irin yanayin mu'amalar da ta kasance ta yi da yauran abokanan sana'ar tata na masana'antar ta Kannywood. Sai ku ci gaba da biyo mu da ra'ayoyinku a cikin wannan tasha ta mai inganci, wato AMD TV Hausa. Wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran wayanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku.